الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, yau muna 20 daidai ga watan Shawwal, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 8 ga watan 4, shekara ta 2026. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmidhi, sannan muna cikin abawabun nikahi an Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Za mu tashi babi na biyu, shine babu ma ja'a fi nahi an tabattuli. Babin da ya zo zai mana bayanin an hana yankewa ga barin yin aure. At-tabattul, mutum ya ce ba zai aure ba, ko kuma mutum ya ce zai je ya fiɗiye ainihin gabansa ma, ya ce zai fiɗiye marenansa, zai datse wa kansa sha'awa, wannan an hana. Kaga ai babin farko ya ma bayani akan an zaburar ko da falalar aure da zaburwa da aka yi akan aure. To shi kuma babi na biyu ya hana mutum ya ce ba zai aure ba, ko ya ɗau matakin dandatse sha'awar. Shi dai a asalin kalmar tabattul a nan malamai sun ce ya zo a matsanan a ainihin ma'anar wato al-ihtisa'u. Al-ihsa'u shine mutum ya je ya fiɗiye kansa. To kaga an hana duk wani abu da zai datse ma sha'awa, an hana. Ka yi haƙuri, in dai sha'awa ka ta dame ka, ga inda za ka yi kai aure. Ina fatan an gane. In bata dame ka ba, shi ma an so ka yi aura, shine kawai. To shine za mu ji malam ya ce qala al-jami' afa Allah ta'ala anhu at-tabattul masdarun, masdari ne ai na tabattala, shine fi'ilin min al-batli, shi kuma shine shi ma dai masdarin daga batal aka ɗauko shi, sunan kenan, an gane. Shine wa huwa al-qata'u, shine yankewa. Kace battala ya yanke, batala, battala ya yanke kenan. Zaka yi cewa batalahu batalan, ya yanke shi yankewa. Min babi qatala, daga babu qatala ka ɗauko shi, shine qada'ahu. Waɗallaqaha dalaqatan batalatan, zaka yi faɗar haka, ya sake ta saki batti, yankakken saki, dalaqatan batalatan, an gane, zaka iya haka. Malam ya ce kuma sannan wata batala lele ibada, yana zuwa da ma'anar yayanaka wajen ibada, shine tafarraga laha wa qata'a, mutum ya daina komai, sana'a ce, komai na rayuwa ya daina, ya zo kawai ya lazamci wani guri banda ibada ba abin da yake. Wannan ma an hana a musulunci. Dan Allah ana ganewa, rahabaniya kenan, la ruhbaniyata fil Islami, in ji Annabi. Annabi ya ce babu yankewa ga barin duk hulɗoɗin rayuwa, duk hulɗoɗin rayuwa ka yanke su, ka je ka samu wani guri ka tattare, kamar yadda ainihin wato jahilan Yahudawa ko ainihin Nasara suka ƙirƙiro, sai mutum ya tafi jeji, an gane, je wata sumiya, banda ibada ba abin da yake. A musulunci an hana, shine la ruhbaniyata fil Islami. Dan Allah ana ganewa. Wal muradu, malam ya ce abu abin da ake nufi da shi a nan al inqita'u anin nikahi, yankewa ga barin aure, shine tabattuli. Wa ma yatabi'uhu, da abin da duk yake biye da ainihin aure, min al malazi, na jin daɗi, an gane, ila li ibadatin, zuwa ibada. Mutum ya ce shi ba zai aure ba, an gane, duk wani abu na jin daɗi ya daina, kamar yadda a zamanin Annabi wasu ayi sun so su kwatanta sabon Annabi, an gane, sun taru sun yi alƙawari, sun ce ba za su yi aure ba, ba za su ci nama ba, ba za su ci kaya mai daɗi ba, duk wani mai daɗi ba za su ci ba, an gane. Wannan ana kiran shi ne ainihin waɗansu da suka ƙirƙiro da ake danganta shi zuwa sufaye. Za ga irin wannan ra'ayin ne, an gane ko. To tuni musulunci ya yaƙar, ba yadda ba. Ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, mutuƙar halali ne, haramun ne ba yadda kai ba. Da Allah ana gane, ka ci mai kyau, ka sha mai kyau. Wannan shine ma'ana ba za su yi aure ba, kuma duk wani rayuwa mai daɗi ma ba za a yi ba, ba za a kwanta akan katifa ba, ba za a ci mai kyau ba, ba za a sha mai kyau ba. Da Allah ana ganewa, ba za a auri mata kyawawa ba. Sannan akwai kuma wanda aka yi umarni da shi tabattulin, shine wa ammal ma'muru bihi fi qawlihi ta'ala wa tabattal ilayhi tabtila. Ai shine duk kalmar ce wa tabattal ilayhi tabtila. Shi kuma wannan ana son ayi me ma'anarsa? Shi kuma Mujahid ya fassara mana, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman tafsiri daga cikin tabi'ai.
Yace abin da ake nufi da shi akhlisu lahu ikhlasan, ka tsarkake ibada kan zaka yi ibada, ka yi ta da gaske, an gane ko, ka yi ta dan Allah, ya zamo a zuciyarka babu tunanin wani Allah, an gane, babu yi dan wani Allah, babu yi dan duniya, shi ake nufi wa tabattal ilaihi tabtila. Wannan huwa tafsirin ma'ana, malai ya ce tafsiri ne na ma'ana, amma duk da haka dan abin da yake nufi idan za a ɗau tafsirin ita ma'anar kalmar shine ake cewa kayanaka zuwa ga Allah, in qata'a ilaihi in qita'an, shine kayanaka zuwa bautar Allah yanaka, an gane. Amma a nan dai haqiqatul inqida'i daman ila Allah zuwa ga Allah, inna ma taqaw ai bi hilasul ibada ne. In an ce kayanaka zuwa ga Allah din, in an ɗau ma'anar ma an gane ta shi kalmar lafazin kayanaka zuwa ga Allah, me ake nufi yanaka zuwa ga Allah? Duk ibada kai ta dan Allah, shine ma'ana ka kaɗai ta ya zamo ka yanke ta, ba ruwanka da kowa sai Allah. Wannan shine ma'anar tabattuli a nan wajen. Amma wanda ya zo a nan hadisin ana nufin yanaka ga barin aure, an gane ko, ƙin yin aure, ƙin jin daɗin rayuwa. Daga nan ne aka karɓo, malamai suka ce aka sa wa Maryamul Batulu da Fadimatul Batulu, duk daga nan aka ɗauko, duk kalmar batulu ne, batulu daga batala ɗin nan ne, ai ma'ana ne yanke ɗa'i ha adit tazawiji. Ita Maryamul Batulu saboda ita ma ta yanke gabarin aure, banda ibada ba abin da take ba, mu taɓa jin ta aure ba, shi yasa ake ce mata Maryamul Batulu. Wakila waɗansu ma sun ce Fadima ma ana ce mata na Fadima yar sayyidina Rasulullahi Fadimatul Batulu. Ita kuma ne yasa ita ma li yanke ɗa'i ha adit zawaji gaira aliyin, suka ce yana ɗaukar ma'anar saboda ta ba auri kowa ba sai da na Ali, ko kuma a'a da yanke ba'iha an nuzara'iha fil husn wa sharafi, ko kuma me yasa ake ce mata batulu ita na Fadima? Saboda ta yanke a zamanin ta ba mai kama da ita, kai ba ma zamanin ta ba, har a tashi kiyama, har duniya ta ƙare, an gane kalmar batulu ga na Fadima babu sa'atta, babu mai kama da ita a wajen ɗaukaka da kyau, don kyau ko kyan annabi ta gado, an gane, kamar su ɗaya da sai na Rasulullah. Annabi ya ce tsoka ce daga tsoka ta, don haka ba wanda ya fi ta kyau duk duniya a matan duniya, don Allah yana ganewa, kuma ba wanda ya fi ta ɗaukaka don yar sayar na Rasulullahi ce. Me yasa ake ce mata albatulu? Kaga nan ma ma'anar ta fata yayi, in ji malam. Yace Imam Bukhari yayi babi, kuma wannan hadisi ya kawo da ya ce babu ma yukrahu min at-tabattuli, sai ya ce wala khasa'i, babun da haramun ne mutum ya ce ba zai yi aure ba, ko kuma ya ce zai je ya dandake 'ya'yan marenansa don kwata-kwata ba kada ya sha'awa. To sai ya kawo mana wannan hadisin, ina fatan an gane. Malam yake cewa a cikin Fathul Bari, Al-Hafiz Ibn Hajar ya ce ai inna ma qala ma yakrahu min at-tabattul, ina fatan an gane, wala hasa'i lil ishara, nuni ne zuwa annal ladhi yukrahu min at-tabattuli, abin da aka hana na tabattuli, sai yasa Imam al-Bukhari ya kara da al-khasa'u din, huwa allazi yufdi ila at-tanattu'i wa tahrim ma ahalla Allah, yana nuna ma shine abin da zai nuna ma zurfafawa, an gane, wajen haramta abin da Allah ya halatta ma. Duk abin da aka halatta ma shi idan ka haramta wa kanka, to wannan ba a so, wannan tabattulin ba a so. Amma in dai tabattuli ne na biyayya ga Allah tsantsa, wannan kuma ana buƙata. Ai ana gane karatun wannan ana so, an gane, ya zamanto Allah kaɗai kake bautawa, an gane ko, tsantsa. Amma dukkan ainihin yankewar da za a ce duk abin da Allah ya halatta ma ka yanke, ka daina amfani da shi, ka daina ci, an gane, kamar yadda waɗansu wanda ba su fahimci addini ba sun ƙirƙiro irin wannan, an gane. An ce asalin sufanci da aka fara ƙirƙirowa a farko-farko shine lokacin da aka samu wasu mutane suna almubazzaranci akan duniya, su ci su sha su more har su tsallake iyaka, an gane. To sai wasu malamai a wannan lokacin sai suka buɗe ƙungiyar kuma a daina cin halali din, a daina irin wannan fantawa, wai dan ta against din waɗancan masu fantamawar a wannan lokacin. Shi ne suka hana wa kansu kuma abin da Allah ya halatta, to wannan kuma haramun ne, wannan kuskure ne. Kaji asalin sufaye kenan da suka kirkiro, shine ba za a ci nama ba, ba za a ci abu mai kyau ba, ba za a yi aure ba, a tattara a koma jeji, ina fata an gane, a rinka cin ciyawa, ka ko za a lalace, ina fata an gane ko. A'a, a rinka shan faro faro, wai saboda me? Tsakanin tauna da hadiya ya gano akwai barin tasbihi 70. To ya fa annabi ya ci nama, ya ci kilishi, ka san ko inda yana ci nama za a yana tauna. To ka fa annabi biyayya ga Allah? Ba za ka wannan tsallake iyaka ne.
Da Allah ana ganewa, ka ci naman kamala, ka tattauna shi sosai, ka daɗe kana taunawa, ya nuna a tattaunawa, sannan ka haɗe. Haka likitoci suka ce. Idan ka cinye shi ma baka tattauna ba, zai je ya dame ka a ciki, ya haifar ma da matsala ba. Don haka ana buƙatar almadugu, suka ce tattaunawa sosai. Ina ba ta an gane, duk wancan abu ka rabu da shi, tunda annabi bai ce mu yi ba kuma bai yi ba. Amma shi kawai gaba ɗaya daina cin komai ma, sai dai kawai ya samu ɗan mai ɗan abin da aka sani na gari, sai ya kwara ruwa wurr ya shanye. Kun ga zurfafawa ne wai, saboda ya gano tsakanin taunawa da hadiya akwai barin tasbihi 70. Aka yi ce Allah ya datar da mu. Haddasana Abu Hisham Rifai. Wannan dinna tattauna ma ne akan me ma'anar at-tabattulu a logance, a yarance, a ma'anance, a shara'ance. Dan Allah ana ganewa, shine ma'ana. حدثنا أبو هشام الرفاعي وزيد بن أخزم الطائي وإسحاق بن إبراهيم الصواف البصري قالوا دسوا أكنا malaman wane ne? Malaman Imam Tirmidhi ne duk gaba ɗaya sun ce haddasana Mu'adh bin Hisham an abihi, Hisham din kenan, an Qatada an al-Hasani, Hasan al-Basri kenan, an Samurata, daga Samurata shine sahabin, yace annan nabiyya, annabi sallallahu alaihi wasallama naha, ya hana an tabattuli, yankewa ga barin yin aure, kace kai kwata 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 ba za ka yi aure ba, ko kuma ya hana dandatse sha'awa, shine dandatse ƴaƴan marena, mutum ya ce gaba ɗaya ma shi ba zai aure ba, haramun ne, babu shi a musulunci. Wa zada Zaid bin Akhzama, sai dai Zaid dan Akhzama daga cikin ɗaliban, daga cikin malaman Imamu Tirmidhi kenan, shi yayi ƙari fi hadisihi, a ruwayar hadisinsa, sai ya ce wa qara'a Qatadatu, Qatada sai ya karanta wannan ayar, ya ce wa laqad arsalna rusulan min qablika. Sai annabi ya faɗa, an gane, ya ce haƙiƙa mun aiko annabawa kafin zuwanka, wa ja'alna lahum azwajan, duk mun sanya musu matayen aure, wa zurriya, mun sanya musu yaya. Saboda babu annabin da bai aure ba, wanda duka an ce bai tsirari ne. Haka kenan ba annabi Isa ne, annabi Yahaya ne, su kenan. Wanda haka duk annabawan Allah sun yi aure. Kaga ko ba za a yi magana akan tsirari ba. Isa Allah ya ce, Allah ya faɗa ya ce wa laqad arsalna rusulan, mun aiko annabawa, kowane annabi mun bashi mataye ma ba mace ɗaya ba. An gane, mun umarce shi da ya auri mata da yawa. Akwai wanda ya auri mata 100 ma, akwai mai 200, akwai mai 300 a cikinsu. Annabi Suleiman wajen matansa 500, annabi Dauda wajen mata 100. Ina fata an gane, wadda aka ya halatta mala shine waja'alna wa zurriya. An gane, ba sai kuma ka aure zaka yaya ba. Akwai mai yaya 100, akwai mai yaya 70 a cikin annabawan Allah. Malam yake cewa an Samurata, an karɓo daga Samurata bin Jundabin ake nufi, annan nabiya ya ce hakika annabi sallallahu alaihi wasallama na haya ya hani an tabattuli, daga yankewa ga barin yin aure, shine al-inqita'u anin nisa'i, mutum ya ce gaba ɗaya ba ruwansa da mata. Haka da ke so ka aure matan ma da yawa, akalla kai huɗu, inda hali kuma inda ƙwarori ana samun su, ka je ka ƙaro su, ka ƙara da su. Wa tarkin nikahi, annabi ya hana yankewa ga barin mata da barin aure. In an ce imra'atun batulu, ana nufin munqadi'atun anir rijali, shi ma ana samu yana zuwa da wannan ma'anar. In an ce ai mace ce batulu, ba ruwanta da maza, ita ba ta sha'awar maza, ba ta buƙata aure, ai la sha'awata la fihim, gaba ɗaya ba ta sha'awar su. Wa biha, da haka ne aka ambacin Maryamu, summiyat Maryamu Ummul Masihi, ake ce mata batulu, saboda abin da ya tabbata ita ba ta aure ba, kuma Allah ya nuna mu'jiza a kanta. Ina fata an gane, ta haifa da ba tare da aure ba. Eh, shine ma'ana. Wa Fadimatul Batulu, ana cewa ma Fadima Fadimatul Batulu, ita ma li inqida'iha an nisa'i zamaniha, saboda me? Ta yanke a matan zamanin ta babu kamarta, fadalan wajen falala ita kuma, wadinan da addini, wa hasaban da daraja, da ɗaukakar daraja. Akwai wata take na Fadima? Babu. Wasu suka ce ita ma li yanke da'iha an duniya ila Allah, duk zai ɗaukar mana saboda ta yanaka, an gane, zuwa ga Allah, ta gaji babanta, an gane, ita ma bata taɓa san duniya ba na Fadima, an gane, annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa san duniya ba. To wannan ma yana ɗaukar ma'anar yayi. Qala al-Manawi, babban malami Manawi, babban malami ne mai sharhin hadisai, an gane, yace na ha ani tabattuli, ai annabi ya hana anil inqita'in, yankewa, anin nikahin, gabarin aure, li'anna al-qasada min hadha ad-din bizati, domin a manufa ma A asalin manufa a addinin Allah da na cewa a yi aure, malam, takasiru ahlihi, shi addinin musulunci yana son ahalin musulunci su yawaita. An gane, ala sa'ir al'adiyani, mu fi shauran masu addinai yawa. To kun ji ma hikima mu ta yi mana aure da aka ce me yasa kowa ya tafi ya je ya aure mata huɗu huɗu? Kun ji, so ake ka zo da 'ya'ya ɗari ɗari haka, kafin ka mutu kana da 40 40 jikoki, kowa ya zo ma da jikoki goma goma, a ce kana da wajen 100. So ake musulmai su fi kowa yawa a duniya. Da Allah ana shine hikima. Kaji shine asalin ma da aka sunnanta mana aure. Ba an sunnanta shi ne a karan kansa ba, a'a, dan musulunci ya karu, dan al'umma su yawaita. Ba kwa ganin sharrin kafirai yanzu da suka fito mana, gashi nan kuma ana ɗauka, za a samu musulmai suna ta ɗauka. An gane, a daina aure, a yi ta fulanin, a yi ta family fulanin, ka cutar da matarka, ka cutar da kanka malam, saboda so suke mu kare. Kuma gashi nan sun aiko mana, an gane, a yi ta kashe mu, ga ƙwayoyi da suke samu, an gane, kai ta sha, ana kamuwa da lalura, a yi ta mutuwa, wai su su fi mu yawa. Saboda ko yaƙi za yi, duk inda kuka kai da yawa, wallahi ba za a ci ku nasara a yaƙi ba, saboda kuna da yawa. An gane, ana ta kashe ku, ana ta kashe ku, kuna kashe su, ana kashe ku, kuna kashe su, to su za su kare saboda kun bi su yawa, to ku kuma za ku wanzu. Shi ne hikima. An gane, yasa an zo yaƙi, duk wanda suka fi yawa sai sun fi nasara a yaƙin, saboda waɗancan duk makamansu, duk yawan su, in kullun kasu yawa, to ko kan da kan aka karkashe, sun kashe, sun kashe naku za su wanzu. Shine dalilin yawa. To kaji hikimar aure ma da aka ce a yi. Malam yake cewa wa tabattul fi haƙi Isa wa Yahaya. Annabi Isa ne da Yahaya kaɗai ba su yi aure ba. Su kuma rashin yin aure a wajen su ba da ƙasa ba ne, ba tawaya ba ne, fadilatun azimatun, shi kuma falala ce babba, kama dalla alaihi alqur'ani, kamar da alqur'ani haka ya nuna, haka ya faɗa. Dan da aka ambace su da rashin yin auren, sai Allah ya yabe su. An gane, ba ai bata su yi ba. Wa tarkuhu fi haqqi nabiyina a'zamu, to kuma barin auren, an gane, a haƙƙin annabinmu kuma shi ya fi falala. Ina fata an gane, li'anna fadilatul quwwa ala nikahi wal ikisari minhu ma taqallulihi min al-ghidha'i. Ai ma'ana wai aure da aka ce annabi yayi aure, shi kuma yayi aure da yawa, shi kuma falala ne ga annabinmu. Dan me? Barka ji sirrin da ya zama falala ga annabinmu. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da mata tara akalla, wajen 11 aura, amma kuma ma taqallulihi me, an gane, min al-ghidha'i, tare da annabi baya cin abinci sosai. Shi kuma kana da aure dole ka yi cin abinci, to dan baka baya za ka yi gamsar da matanka, babu ainihin abinci. Yasa an kai talaka ne ma kanka ce za ka yi auren, saboda ba za ka yi gamsar da mata uku ko huɗu ba. Ina fata an gane. Yau da da ce ma ka mai kyau, ita ma kuma kai ka santa tana tsada yanzu, irin su kaji ne, irin su kwai ne, da Allah ana ganewa, irin su kifi, irin waɗannan ake ci, su suke ƙara wa mutum lafiya da maniyi mai yawa, inda sha'awa za ta ƙaru. To babu, to annabi kuma baya cin waɗannan abubuwa. A abincin wanda ma ba zai ƙara, wanda ma kawai dan a ci ne, baya ci da yawa. Ana ganewa da kyau ko? Wala malazil muharraki, kai da abubuwa masu daɗi da in an ci za su ƙara sha'awa, da annabi baya ci. To kaga shi kuma yawan aure a wajensa ya zama min azamil mu'jizati, yana daga mafi girman mu'jiza, ko ba haka ba ne? A ce kuma mata tara, kuma kowace ya samu damar da zai gamsar da ita. Ina fata an gane ko? Tare da cewa kuma abubuwan da za a ci din su ƙara kuwa, su ƙara ƙarfi, su ƙara sha'awa din babu. Kaga wannan ya zama mu'jiza ga annabi, yasa falala ne ga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. An gane, wa mahallin nahi fi man ittakhadha zalika sunnatan, amma mahallin hani wanda ya riƙe haka kuma sunna ne, ya ce shi ba zai aure ba. An gane, zai karanta cin abinci dan kada sha'awa ta dame shi, shi ba zai aure ba. To a nan kuma duk mutumin da ya riƙe haka, ina fata an gane, to wannan kuma ya ainihin saba wa sunnar annabi. Amma man tabattala, amma wanda ya ƙi yin aure saboda ba shi da iko akan yin aure, saboda me? Saboda talauci, saboda ba shi da sha'awar. An gane, wannan ba zai shiga cikin hani ba. Me ya hana ka aure? A ba shi da yadda zai ne, talauci yayi talauci malam. To kuma kana talaka ya zai kai aure? Ina fata an gane, baka da abin da zaka ci kai kanka, balantana wanda zaka ciyar da ita. A nan wajen ba za a ce yayi tabattuli ba, ba za a ce ya ƙi yin aure ba. Amma kana da yadda zaka yi, kana da hali daidai gurgudu, sai ka ƙi yin aure, ka shiga cikin wannan hani. Wa zada Zaid bin Akhzama, muka ce shehin Imamu Tirmidhi kenan na biyu, shi yayi ƙari a hadisin sa da cewa wa qara Qatadatu, sai Qatada ya karanta wannan aya da cewa wa laqad arsalna rusulan min qablika waj'alna lahum azwajan wa zurriyya. Ay yani yana nufi annan nikaha, Kaga aure min sunnatil mursalina, kaji ba, yana daga sunnar annabawan da aka aiko. Dan haka fala yanbaghi tarkuha aslan, bai halatta a batta ba asalan. Kace ai gwada gwada kai ba za ka aure ba, bai halatta ba. Sayyida Aisha ita ma ta kafa hujja da wannan aya ala man ittabattuli, akan an hana tabattuli, an hana yin sa. Wala wanda sa'iyu, imamun da sa'i ya rawaito mana ruwaya sayyida Aisha yake cewa an Sa'idi bin an Sa'ad bin Hisham annahu dakhala ala ummil mu'minina. Sa'ad bin Hisham ne ya shiga wajen Ummul mu'minina sayyida Aisha. Kala ya ce qultu, nace inni uridu an as'alaki an tabattuli, ina son tambaye ki akan hukuncin tabattuli. Wa ma fa ma tara fihi, me kike gani akan sa? Kala tace fala ta balakar kai, kace zaka yi naka kawai, kai ba za ka yi aure ba sai ibada kawai. A ma sami'ta Allah, ka ji hujja da ta kama, baka ji abin da Allah ya ce ba? Yana cewa laqad arsalna rusulan min qablika waj'alna lahum azwajan wa zurriyya fala tabtalla fala tabtal. Kace kar ka yadda kace zaka yi ba da gashi abin da Allah ya faɗa, ya ce duk annabawa ba wanda ban bashi mataye ba, ba wanda bai aure ba, ko ba wanda ban bashi zuriya ba, sannan kace ba shi ne sunnar annabawa. Da abin da ta kafa hujja da shi kenan cewa kada ya ce zai tabattuli, shine ya yanke ya ce ba zai aure ba. Hadisin nan na Salmatu bin Jundabin malamai suka ce sahihi ne, gangariya ne malam. Anan Imamu al-Ittibi ya ce ya zaka ce ya inganta, alhali kuma mun ga ana ta Hasan al-Basri wa huwa mudallasun, shi kuma mudarrasi ne. Akwai yana ga ce an al-Hasan ko Hasan shi ya karbo an Samurata. Idan Hasan al-Basri ya ana mudallasi ne, tare da malami ne gangariya amma yana da dalisi, sai in ya ce sami'tu. Sai Muhammadu Yatubi ya ce eh, duk da yayi ana ɗin hadisi ne gangariya, saboda akwai wasu hadisan da suka inganta shi, saboda haka sai mu ce li shawahidihi, inna ma sahha li shawahidihi in jamala, domin fa hadisul babi tashhadu lahu, hadisan da aka rawaito irin waɗannan a wannan babin ga sunan ma da Imam Tirmidhi zai kawo mana, su suka bashi supporting, su suka karfafe shi, su suka sa ya zama ingantacce. Ai kuna gane karatun ko? Mala ya ce akwai ayyuma guda takwas da suka fitar da wannan hadisin. Wabil babi, in ji Imamu Tirmidhi, a wannan babi na an hana mutum ya ce ba zai aure ba, an gane ya naka ya ce ba zai aure ba gaba ɗaya, ko kuma ya ce kawai ibada zai ta yi shi ba zai aure ba. An karɓo irin wannan hadisi an Sa'adin daga Sa'adu, na ba ɗan Abi Waqasin ake nufi, wa Anas bin Malikin da Anas dan Maliku, wa Aisha ta da Sayyida Aisha, yanzu muka yi hadisin ta ma, wa bana Abbasin da Ibn Abbasin. Na fata an gane. Hadisin Anas yana cewa annabi kana Rasulullah, in ji Anas ya ce annabi ya kasance ya mur bilba'a, yana umarni da ya aure, wa yana hana tabattuli, yana hana kin yin aure, shine yankewa ga barin yin aure. Wa ya kulu, yana cewa tazawwajul wadudal waluda. Kaji ma umarnin da annabi, in za ka yi aure ka aure wacce take tsananin son ka. Jama'a ku ji fa inda musulunci yake kira, kar ka je ka aure matar da ba ta son ka. Sai ya ce kuma alwaluda, wacce take yawan haihuwa. Alwaluda nan siga ce ta mubalaga ma, ba ma mai haihuwa ba, mai yawan haihuwa. Haka annabi ya umarni. Ya ake gane mace tana da yawan haihuwa? Suka ce ta babata da ainihin yayyanta da aka gabatar. Babata ta haifa yaya 10, to ita ma, amma babata ɗaya ta haifa, ita kaɗai ta haifa, ba dole ne ita ma ba ma ke ɗaya za ta zo ma da shi. Sannan ake ganewa. Yayyanta da aka aurar sun zo da goma goma, an gane suna yawa, to ita ma ka aure ta. Haka ake yi kai wannan binciken, ba haka ba. Ku nawa ne a wajen babu ku? Ai ni kare ta haifa, to ka daga, ka daga wallahi, ita kai ma ɗaya za ta haifa ma. Alwaduda suka ce me yasa annabi yake ta zaburar da mu mu auri mai tsananin son mu? To ba ta tsananin son ka ma, ko damuwa ta yi da kai ba za ta yi ba dan ta rinka yadda ka kwanta da ita. Dan duk matar da za ta rinka yawan yadda ka kwanta da ita tana son ka, to idan babu soyayya ina zancen jima'in ma, ba za ka samu nutsuwa ba wallahi, ka canza ta. Dan Allah ana ganewa. To daga shi yasa ake ta ainihin kwadaitar da mu. Ko a aljanna Allah da ya tayi cewa i urban, sai ya ce ataraba. Kun san ma'anar urban? Allah ne yake zaburar da mu, zai ba mu mata a gidan aljanna masu tsananin son mu. Idan ka samu mace tana da tsananin son ka, malam, kafi gamsuwa, kafi jin daɗin aure. Amma ba ta tsananin son ka, wallahi matsala ne. An gane ko? Matsala ne, kar ka yadda. Haka daga sanda ka je kake neman aure, ka tabbatar yarinya ba ta saka ka daga, ga shi nan yanyanka su ma suke yi, ta je ta yanyanka ka. Sai annabi ya ce fa inni mukasirun al umama yawm al qiyama, Zan yi alfaharin yawan ku ranar alkiyama. A shi ka gane buƙatar yawan aure, ba ɗaya ba ma, ka auri biyu, uku, huɗu, kuma dukkan su a samu masu yawan haihuwa. Malam, arziki a hannun Allah yake. Duk a ce kowace ta zo ma da 10 10 10 10 10, 15 5. An gane, wata macen za ta yi 15, suna yin 15. In ta zo ma da 15 5, kana da nawa? Sai ta malam gaji koki kafin ka tafi ya kara 100. Haka ake so. To annabi zai alfahari da kai ranar alkiyama. Allah ka sa annabi alfahari da mu. A wata ruwayar ta Imam al-Baihaqi yana cewa kana Rasulullahi, annabi ya kasance ya amurna, yana umartar mu bilba'atin da mai aure, wa yana hana mu an tabattuli, kin yin aure shine tabattuli. Nahayan yana yin hani shadidan mai tsanani. Kun ji jama'a, yana yin hani mai tsanani. Waya kula yana cewa tazawwajul wadudal waluda. Kaji ba an fara gabatar da waduda. Jama'a, na gaya ma, in ba ta tsananin son ka ba ma ta rinka haihuwa da kai ba. Kai baka sani ba, ta yi ta rinka shan makwayoyi saboda ba ta ƙaunar ka, ba ta son ta yawo da kai, ta shan ƙwayoyi na ba ai ta mata family planning ba izinin ka, saboda ba ta son ka, ba ta son ta yawo da kai. Sai yasa aka fara da alwadu da inji malamai. Me tsananin son ka siga ce ta mubalaga, kaji alwaluda mai yawan haihuwa, ɗin nan siga ce ta mubalaga. Kullu ma kana ala wazan fa'ulu, ga ka'idan ma na sha gaya muku ita. Duk sunan da ya zo ala wazan fa'ulu to yana nufin yawa. Gashi nan saburu, shakuru, na fata ana gane koko eh shakuru, an gane wadudu, waludu, yawan ƙauna, yawan haihuwa. Fa inni mukasirun bikum al-anbiya'a, domin ni zan yi alfahari da yawan ku, zan yi wa annabawa duk mun tashi rana alkiyama, zan yi wa annabawa alfahari da yawan ku. To kai baka so ka je wa annabi da yawan al'umma, annabi alfahari da kai? Muna so mu Allah ƙara ya sare mana yawan kiyama, rana alkiyama. To kaga wannan hadisin wa kenan? Hadisin wato Anas dan Maliku kenan. Hadisin Sayyida Aisha cewa ta yi anna Rasulullahi naha an tabattuli. Duk kuma hadisai ne da suka inganta, kaga sun inganta mana kenan. Wannan ruwaya da aka ce akwai an ana ta samuratu, ai kuna gane karatun. Hadisin Ibn Abbas kuwa cewa i la sarurata fil Islami. Me ma'anar sarura? Shine yankewa ga barin sha'awa. Babu yankewa ga barin sha'awa a addinin musulunci. Allah madaukin sarki ya datar da mu. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadisi samurata ɗin nan hadisin hasanun, kun ji ba? Shi ma ya inganta shi, ya ce hasanun ne gharibun. Me yasa ya ce gharibun? Saboda shi kadai ne aka samu ya rawaito daga wannan ruwayar. Warawala Ash'asu bin Abdul Maliki, ya ce Ash'asu dan Abdul Malik shi ma ya rawaito hadal hadisa, wannan hadisi, an al-Hasani, daga Hasan, an Sa'ad bin Hisham, an Aishata, an Nabi. To kun ji, sai yasa yake can garibi ne. A ƙa'ida hadisin daga Sayyida Aisha aka san shi, amma rawaito shi daga Samurata shi kadai ne aka samu ya rawaito shi daga Samurata a wacce ruwayar kenan. Amma a ƙa'ida a wannan ruwa an Hasan, an Sa'ad bin Hisham, an Aisha ta anin Nabi nahwahu, irin wannan hadisin da cewa anna Rasulullahi naha an tabattuli. Sannan ita ma wa qara'at, ta karanta ayan nan da cewa Allah yana cewa walaqad arsalna ko min qablika rusulan, an gane, waja'alna lahum azwajan wa zurriyya. Ita ma ta kafa hujja da wannan hadisin. Wa yuqalu, inji Imamu Tirmidhi, amma ba ana cewa kilal hadithaini, duk waɗannan hadisan guda biyu sahihun, da ruwayar can da aka ce anil Hasan an Samurata, da ruwayar nan da aka ce anil Hasani an Aishata, inji Imamu Tirmidhi ce duk sun inganta, duk sun tabbata. Mana ana gane karatun da kyau ko? Duk sun inganta. Hadisi na biyu a babin. حدثنا الحسن بن علي الخلال وغير واحد, da malamai ma da yawa. قالوا أخبرنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن الزهري عن سعيد بن المسيب عن سعد بن أبي وقاص. Da man can ai ya faɗa ba, ya ce ma an rawaito hadisi nan daga Sa'ad dan Abi Waqqas. To ga ruwayar Sa'ad dan Abi Waqqas, sai yasa a can ni ma ban kawo ma ita ba. Qala Sa'ad dan Abi Waqqas ya ce radda Rasulullahi ala Usman bin Maz'un at-tabattula. Annabi ya yi wa ya hana Usman dan Maz'unu, an gane, at-tabattul shine kin yin aure. Ya zo ne ya tambaye ya ce ya Rasulullahi, kana ganin ina son zan kin aure, zan je in yi ainihin wato fidiya ma, a je a fidiye ni.
Sai annabi ce a kar ka yi, haramun ne. Shine Sa'ad dan Abi Waqqas yake ba mu labari, a gaban mu Annabi Usman bin Maz'un ya zo ya nemi izini wajen Annabi, an gane ko, zai yanke gabarin mata gaba ɗaya, shi ba zai aure ba. Sai Annabi ce a. Sai Sa'ad dan Abi Waqqas ya ce walau azina lahu, da Annabi ya mai izini, lakhtasaina, ya ce wallahi da mun yi fidiya, da mun fidiye mu makawukan mu. To a nan wajen sai malamai suka ce tabattuli kenan a nan ya zo da ma'anar ihtisa'i, ba tabattuli ba cewa imakurin ba zai aure ba, ya nemi izininsa ne kawai zai je ya datse man mashawar. Sai sa ka ce ka datse wa kanka sha'awa haramun ne, abin da ya niyya kenan. Daga inda aka gano haka da ya ce walau azina lahu lahata saina, in ji Sa'ad ya ce da ya yi min izini wallahi da mu ma mun rinka yin fidiya, da fidiya za mu rinka, da fidiya kawo kan mu za mu ƙarshen ma ainihin wato tafiyar da sha'awa kenan. An Sa'id bin al-Musayyib, an karbo daga Sa'id dan Musayyib a ruwayar Imam Muslim, ya ce an Ibn Shihab, daga Ibn Shihab, annahu qala, Ibn Shihab ya ce akhbarani Sa'id bin al-Musayyib, an gane, a Sa'id bin Musayyib ya ban labari an Sa'ad bin Abi Waqqas, shine tabi'in, shi kuma ya karbo daga Sa'ad dan Abi Waqqas a ruwayar Imam Muslim cewa i sami'a Sa'ad bin Abi Waqqas, kaga ya bayyana mana da sami'a kenan. Wanda haka babu batun hadisin nan akwai ana hadisi ne gangariya. Yace ya ji Sa'ad dan Abi Waqqas yana cewa radda Rasulullah, a ruwayar Imam Nasa'i cewa ila qadama, haƙiƙa Annabi ya hana ala Usman bin Maz'un, ya hana Usman dan Maz'un. Wane ne Usman dan Maz'un? Bin Habibin bin Wahabin bin Huzamata bin Jumahil Jumahi. Qala Ibn Ishaq, Ibn Ishaq shi ya fara rubuta tarihin Annabi, yace aslama, wannan bawan Allah shine Usman dan Maz'un, ya musulunta ba da salasata ashara rajulan, bayan mutum 13 a duk duniya, shine na 14 kenan duk duniya, bayan mutum 13 sun musulunta ya musulunta, a shine na 14, yana daga cikin na farko farkon musulunta kenan. Wa hajara, bala'i ya bala'i har sai da ya hijira ila Habasha, ya zuwa Habasha, an takura musu, an matsa musu, da shi da ɗansa Sa'ibu suka yi hijira ta farko cikin jama'a masu yawa, da Annabi ya ce kun ga ku tafi Habasha, akwai sarki wanda baya zalunci, ba musulmi ba ne a lokacin, amma dai adalin sarki ne, ku tafi can zai ba ku matsugunni ku bauta wa Allah. Falan ma balagahum, daga baya labari ya isan musu an da Quraishan, Quraishawa sun musulunta, ashe ƙarya ne. Sai suka dawo, suna dawowa azaba ta linka ta dama, ashe ƙarya ne, ba musulunta suka yi ba. To shine a nan fa Usman da zai shigo ma bai samu damar shigowa ba, sai da ya aika wa Walid bin al-Mughira, yana gangariyan kafiri kuma a lokacin, to dan wansa ne na jini, ya aika mar da cewa da Allah yana son ya yi mallamana. Wai a lokacin in ka fita in zaka shigo sai wani babban mutum mai kuɗi ko mai daraja a garin ya yi ma lamana, ya ce ka shigo, an gane, yana cikin lamana ta, to sannan zaka shigo, in ba ka ba kashe ka zai ko duk da ke ka ta dukan kamala. To shine ya aika masa sai ya ce to ya shigo, to shi kuma sai ya zo ya zagaye Ka'aba, sai ya ce to wane yana cikin lamana ta, kana taba idan ba za ta baka ba fa. To daga baya kuma sun mazakara raddahu jawaruhu din, daga baya ya je ya samar yana sallah, kuma kowar gidansa yake mutuwa yana sallar. Ya ce to ko ka ɓuye ka rinƙa yin ibada a ɓoye, an gane, ko ka dawo min da jiwari na. Ya ce na mai mana jiwarin ka, bana so, ka ƙyale na ya fata fata da ni. Waridahu bima alaihi nabiyyu, ya ce na yadda da abin da Annabi yake kai, dan cewa ko ka bar musulunci ko ka dawo min da jiwarinka, jiwari na. Ya ce na mai mana jiwarinka, ina cikin jiwarin Allah. Shi to shine a nan fa aka rinka casarsa, aka rinka dukansa, an gane ko, an taɓa marin sa, marin da da aka baza mai ido har ya mutu idansa yana yin jaɗin nan, irin jan nan, an gane ko, an ce baya gani da idan sosai. Ya kawo mana kisarsa da Labid bin Rabi'a, lokacin da Labid bin Rabi'a ya ce ala kulli shay'in ma khalalla batilu, sai Usman bin Maz'un ya ce wannan gaskiya ne da ka faɗa, an gane, duk abin da ba Allah ba ƙarya ne, duk wata bauta, duk abun bauta in dai ba Allah ba ne, wannan bautar ɓatacciya ce. Sai kuma ya ƙara da cewa wa kullu na'imin la mahalata za'ilu, yasa wasu ke cewa bai inganta ba, Labidi bai faɗa ba. Sai Usman ya ce ƙarya kake kuma anan, domin ni'ima aljanna ba ta gushewa. Shi kuma ya ce wa kullu Kalmar kullu a nan za ka iya ganewa ba ta da wata kullu kulliya da wata kullu juz'iyya. Da tana da kullu juz'iyya da Usmanu bai fahimci haka ba. Kaga gangariyan balarabe in an ce kullu kawai ya fahimci kullu sakakkiya ce, ba ta da wani kaidi. Ka ce ai akwai wata kullu mai gaba ɗaya, akwai wata kullu juz'iyya. An gane wannan ilimin falsafanci ne, a mantiki ka je ka koyo, kake zuwa ka soko shi a addini dan ka haifar da rigima a cikin addini. In an ce ma kullu bid'atin dalala, sai ce a'a akwai wata yankakkiya, akwai wata juz'iyya. Haka yake cewa. Duk balarabe bai fahimci haka ba. Duk wata bid'a, ba wata bid'a kyakkyawa, ba wata bid'a mummuna. An gane? Ina son ƙara wayan ma da kai ne saboda akwai masu wannan fahimtar, kuma fahimta ce wacce suka ɗauko ta daga ilimin da ba na Allah ba, ba na larabci ba. An gane? Kullu kalma ce ta larabci. Duk malaman usuli sun ce kullu ƙwaya ɗaya ce, ba ta da wata gefe, ba wata kullu mai gefe da za a ce in an ce kullu ba ana nufin gaba ɗaya ba ne, ana nufin da wani ɗan juzu'i da aka cire. Yanzu kun gane karatun? Kuna ganewa? Babu a inda aka ɗauko wannan ilimi ne na maguzanci, ilimi ne na mandiki, a ilimin mandiki ne. To kuma ka ɗauko ilimin mandiki ka kake musulunci? Ga fuhul manya-manyan malamai irin su Imamun Shaukani da a littattafan usulu sun ce kullu ɗaya ce, ba ta da kullu gefe. Duk inda a shari'a Allah ne ko annabin Allah ya ce kullu, kakkai mata kaidi. Kullu bid'atin, kakkai mata kaidi malam. Duk wata bid'a mummuna ce, ba wata bid'a kyakkyawa. An gane? Amma ina suke samun wannan tawilin? Sai a bar addinin musulunci a tafi wani addini, a rinka mai, a rinka gaigaye. Da Allah ana ganewa? Dan a fahimtar da mutane addini, dan a tabbatar da su. Allah ya tsare mu. Shine a nan ai kaji da ya ce wa kullu na'imin la mahalata za'ilu. A nan shi ai ya ɗauka hadda ni'imar aljanna saboda kafiri ne, saboda bai da aljannan ba a lokacin yana kafiri ne. Shine Maz'un, Usman dan Maz'un ya karyata shi, ya ce a ƙarya kake, domin na'imul jannati la yazulu. Kaga ya ɗau kullu duk gaba ɗaya kullu ce kenan. Da Allah ana ganewa? Abin da balarabe ne gangariya, abin da ya fahimta kenan, sai yasa ya ja da shi. Shi din abin da ya faɗa haka ne, yana nufin shi duk wata ni'ima mai gushewa ce, saboda bai da tashin kiyama ba, bai da aljanna ba. Usman ya ce ƙarya kake. An gane ko? Ba za a ce kowace ni'ima mai gushewa ba ce banda ni'imar aljanna. Da Allah ana ganewa? Yawwa. A take nan da ya faɗi wannan kalmar, wasu wani wawa ya tashi daga cikinsu ya durga man mari malam. Shine sababin da idansa malam sai da ya yi jawar ɗin nan malam, har ya mutu idansa da wannan ainihin jawar ɗin. Ya mutu ba da shuhudihi badaran, ya mutu bayan ya halarci yaƙin Badar a shekara ta biyu bayan hijira. Shine farkon wanda ya fara mutuwa a Madina daga cikin muhajirai, kuma shine farkon wanda aka fara binnewa a Baqi'a. Tana nan har yanzu Baqi'a. Sabon annabi wajen 10,000 ne a wajen akwance. Ana gane karatun da kyau ko? Shine wanda annabi sallallahu alaihi wasallama da ya rasu, in ji sayyida Aisha ta ce annabi ya sumbanci ainihin wato fuskarsa, ya sumbanci kuncinsa a lokacin yana ya rasu, annabi kuma ya fashe da kuka. A ga idaniyarsa tana ta zubar da hawaye malam. Lokacin da ɗansa Ibrahimu ɗan annabi ya rasu, sai annabi ya ce aje a sashi kusa da salafana. Kaji dalilin faɗin mu as-salafu salih. Sai ya ce ku je ku binne shi kusa da salafuna as-salih Usman bin Maz'un. Ya ce to daga nan ake sanin in an ce salafu salih, magabatanmu bayin Allah na gari. An gane ko? Ya ce ku je ku binne shi ga magabatanmu, mutumin kirki, bawan Allah na gari, Usman bin Maz'un. A kusa da kabarinsa aka binne Ibrahim dan sayyidina Rasulullah. Ana gane karatu? Dan sayyidina Rasulullah Ibrahim Mu'azzam, dan sayyidina Rasulullah. Jama'a ana gane karatun nan da kyau? Yace wannan hadisi na Sa'ad dan Abi Waqasin akwai ayyuma guda 22 da suka fitar da wannan hadisi. Hadisi ne ma wanda muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Imam Muslim sun fitar da wannan hadisi na wannan magana da ainihin wato Sa'ad ya faɗa. To ina ganin me ya tsaya nan, idan Allah ya kaddara na ga lokaci ya ja ko? Eh, akwai kaɗan daga cikin fiqhin hadisin da ya kamata a ce mu ɗan karanta su. Idan Allah ya kaddara mana sati mai zuwa din sai mu dan karanta fiqhun hadisin, sai kuma mu dora, za mu shiga babi na gaba ne ma. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce dai hadha hadisun hasanun sahihun, ay muttafaqun alaihi. Imam Bukhari da Imam Muslim sun hada kansa. Hadisin nan na Sa'ad da ya ce annabi ya hana An gane Usman dan Maz'un da ya ce, ya Rasulullahi, ina son zan yanke sha'awa, ina son zan je in dandatse ƴaƴan marena ma kwata kwata in daina aure. Ce a kar ka yi, haramun ne addinin musulunci. Sai sa dan Abi Waqqas ya ce da ya ƙyale shi da mu ma mun yi dan da za mu koyi. Eh, dan haka haramun ne yanzu mutum ya ce zai je a yi mafiɗe a fiɗe shi, ko kuma ya ce zai sha wani magani da zai dandatse ma sha'awa. Ai duk mun faɗa, sai dai mun ce in ka sha zai rage ma sha'awa, amma in ka daina sha sha'awa ka za ta dawo. A Imamul Qurtubi ya ce wannan ya halatta. Amma ka ce bari ka samu magungunan da za ka rinka sha, ƙarshe su lalata su tafiyan ma da sha'awa har abada, ka shiga cikin wannan hani. An gane, ka saba wa sayyidina Rasulullah. An gane, ka bar sha'awarka kawai, ga maganin ta, ka je ka aure ran da Allah ya hore ma. Idan baka da yadda za ka yi ka aure, to rinka yin azumi. An gane, jifa jifa shi ma, ba wai kullum baka yi ta yi, jifa jifa yana rage sha'awa. Allah ya datar da mu, Allah ya jimanci lamarin mu. Amin amin. اللهم اغفر لنا وارحمنا وهدنا وعافنا وارزقنا. اللهم اغفر لنا وارحمنا وهدنا وعافنا وارزقنا. اللهم اغفر لنا وارحمنا وهدنا وعافنا وارزقنا. اللهم صب علينا الخير صبا صبا ولا تجعل عيشنا كدا كدا. اللهم صب علينا الخير صبا صبا ولا تجعل عيشنا كدا كدا. اللهم صب علينا الخير صبا صبا ولا تجعل عيشنا كدا كدا. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وباركت على ابراهيم وآل ابراهيم انك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك.